Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ai kenan ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka. Kawai sai ku karta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota. Fece!
نفسي نفسي.
Ba na son wannan abin ya dame ka ko kaɗan. Ka san ina son ka, kuma Abba na yana son ka, kuma shi zai aurar da ni wa kai ba ita ba.
Dole ne in damu. Dalili kuwa shi idan duk duniya za su taru su nuna goyon baya akan soyayya ta da ke, ba zan ji daɗi ba. Zan so in san dalili ko hujjar da ya sa mama ba ta son soyayya ta da ke.
Ni kaina na kasa sanin menene hujjar da yasa ba ta son ka. Kuma Abba ma ya san ba ta da hujja.
Haka ne. Ya kamata ki shiga cikin gida, amma da safe akwai magana da zan gaya miki.
Shikenan, sai da safe.
Sai da safe.
Raina ya Fansa a gare ki na baki so bani. Komai ya zama na fusi na fusi a tsamaye ƙarshe.
Haba, na rasa wannan irin abu. Na rasa irin wannan hali na Mero. Sai ka ce bata san asalinka ba? Inda ma wani bako ne ya zo, sai ta iya cewa tana kwankwantan asalin.
Wallahi Umma, ni ma dai haka na gani.
Ya Umar, wani yana
Okay to. Ina zuwa.
Ni kawai abin da na gani kawai ka bar mata yatta ta je can ta jiƙa ta sha. Tashi ka je ka dawo.
Umar.
Na?
Na zo ne don baka haƙuri. Don babu shakka abin da Mero ta yi maka ko kaɗan bata kyauta ba. Bata kyauta ba. Amma ka yi haƙuri. Na sani duk yankin nan gaba ɗaya ba wanda ya isa ya ɗaga yatsa ya nuna wani abu guda ɗaya tak na aibinka. Mahaifinka mun zauna da shi a matsayinsa na makwabci na shekara aƙalla 36. Amma har ya rasu, Allah ya ji kansa, har ya koma ga Allah, ba a taɓa samun wani wanda suka yi sa'in sa da shi ba daidai na sakan ɗaya. To don haka ka yi haƙuri, ka kwantar da zuciyarka. Ni dai ni ne mahaifin yarinyar nan, kuma albarkar manzo Allah, in Allah ya yarda ni bisa alƙawarin da na yi, kai za ka aure ta. Ba wani gudu ba ja da baya, kwantar da hankalinka.
Na gode sosai Abba.
Ba komai.
Allah saka da alkhairi.
Idan ka shiga cikin gaida mahaifiyar taka.
Za ta ji insha Allah.
Kai, amma na ji daɗi. Alhaji dattijan arziki ne. Har gida ya biyo ka yi baka haƙuri.
Wallahi Umma, ni kaina da na fita na ga shi ne sai da na ji kunya.
Ai ka san dattijan kirki na arziki. To idan suka ma laifi ba sa duba wai yaro ne kai, ba sa kuma duba ƙanƙantarka, ba sa duba kuma wai ƙasƙancinka, za su tako har gida su baka haƙuri. Ai haka da kyau shine daraja ɗan adam.
Haka ne.
To yanzu waccan maganar da na yi ta baya na riga na janye ta. Ka je ka ci gaba da neman aurenta. Allah kuma ya tsaba mana abin da ya fi alheri.
Amin ya Allah. Na gode sosai Umma.
Ikon Allah.
Salamu alaikum. Taro. In ajiye?
Aji. Mero, ina son tambaye ki.
Ina jin ka.
Wai shin mecece matsalar Umar ne da yasa ba kya son aurensa da Momi? Yaron nan kin san shi, kin san iyayensa, kusan a gaban ki aka haife shi. Duk area nan gaba ɗaya ba wanda baya so ya haɗa zuri'a da yaron nan saboda nagartarsa da kuma tarbiyyarsa. Me yake faruwa ne?
Ai kai ka janyo. Ta ya za a ce duk abin da zan yi a cikin gidan nan ban isa ba sai an canza mini, a ce mun ba zan abin da nake so ya aiwatar ba zan aiwatar ba, shikenan. Kuma ka san zuciya tana son duk mutumin da yake kyautata mata, wanda kuma yake munana mata tana gudun shi. Yawwa. To don haka ban ga dalili ba ka hana kowa zuwa cikin gidan nan sai shi shi kadai. Duk mutumin da yake zuwa gurinta, duk yaran da suke zuwa ka hana.
Wannan shine laifina?
Eh.
To in dai wannan ne laifina, zan linka, in sake linkawa, in kuma linkawa. Ba wani dalili da zai sa kawai a maida min gidana ya zama kamar dandali. Wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, ban yadda da wannan ba. Wannan yaron shine da nagartarsa, shi na sani, kuma shi ne yadda ya aure ta. Bari kuma gaya miki wani abu. Ni ban yi lalacewar da a gidana zan ce ga abin da nake so na gaskiya wanda shi ya dace da rayuwar iyalina ba, kuma a kawo min wani abu da za a canza min, ban yadda ba.
Shikenan zan gani. In dai Alhaji Garba ne kuma sai ya zo gidan nan wallahi zan ji zan gani.
Saboda gidanki ne? To shi Garba ya zo in gani. Kuma abin da kike faɗa baki faɗi daidai ba ne, in kika faɗi daidai ba za a canza miki ba.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Ke me ke damun ki? Eh? To wallahi sai kin je. Ko kin ki ko kin so. Wuce! Da ki tafi na ce. Haba, wannan matsiyacin yaron kin na nike mai? Ko da yaushe sai shi? Haba.
Wato ‘yan mata, fata na kawai shine ki daure ki yarda da ni. Ba wata doguwar magana zan tsaya ina yi ba. In dai har kika aminta da ni, ina miki albishirin ranar da aka ɗaura auren mu, to zan sai miki mota kuma in mallaka miki ita har abada ta zama taki. Wannan shine albishir da zan miki.
Abin da nake tunani akan ka ya tabbata, don haka ba zan aure ka ba.
Me kike tunani a kaina?
Yawanci masu kuɗi irin ku idan suka aure 'yan talaka gani suke kamar sun mata wani alfarma. Ni ba na son kasance ɗaya daga cikin wannan 'yan matan da za a ringa kallon kamar an masa alfarma. Saboda ni farin ciki na ya fiye mu komai a duk duniya. Shi yasa na ga ban dace da kai ba.
Haba. Ko ɗaya 'yan mata, kar ki sa wannan a ranki. Ba wai don gidanku ba su da hali ba ne yasa na ce zan sai miki mota. A'a, so ne kawai da kyautatawa.
Haka ne mana. Ai akwai wanda idan ka je neman auren su ba za ka yi musu tayin mota ba ko babu?
Akwai mana.
To me yasa baka je ka nemi irin su ba?
Saboda ke na gani ina so.
Aka maka talla na dai sannan ka amince. Wannan dalilin ne yasa na ga ban dace da kai ba.
A'a. Kai. Kai. Ina mamaki me isa wasu mutanen ba su san menene abin da ya dace da su ya kamace su ba.
Maimakon ka yi mamaki, ai kai ya kamata ka yi mamaki yadda yawancin mutane suke ɓata lokacinsu akan abin da bai kamace su ba.
Amma
Ke mama, shiga gida.
ina wuni?
Barka da.
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ah, bawan Allah. Wane ne ya baka izinin ka zo ka kira min yarinya ku zo ku tsaya da ita kuna magana?
Bai ai ba da ka na zo ba. Hajiya ce ta bani umarni.
Hajiya?
Eh?
Gaskiya ne. Amma yanzu kai saboda Allah, ni ina ganin ka kamar zaka iya riƙe ƙasar nan baki ɗayanta, ko ka riƙe jihar nan ma, ko kuma ka jara gaban mutane ka sa su a hanyar da ta kamata. Sai gashi ashe alama ta wannan ko bukka ba za ka iya riƙe ba. Kai din fa. To ba hauka ba, waye mara tunani wanda zai je magana da mace kuma shikenan kawai zai kike, sai ka zo ka wani tsaya da mota ka zo ka kira ƴan mutane kana magana da ita. Ai ko bayan ba raina ya kamata ka nemi ƴan uwana ku yi magana da su. Ai ba da sama na faɗo ba. Sai ka nemi ƴan uwana sai ku yi magana da su. In an baka izini sai ka zo neman yarinya, haka ake yi.
To ai na ga cewa wataƙila
Da alama na dakata, dakatar Allah da Nabi. Kana ji na? Ka ɗauki motar ka bar gurin nan, kada in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan. In ba haka ba kuwa zan sa yara su yi maka ɗan banzan duka kuma sannan mutum daga wajen hukuma.
Eh?
A to a kana musu ne?
A dai me ka magana duka kuma?
A'a, a kira masu su sake ka.
Me? Aha ba.
To in kana musu sai mu jarraba.
A'a, ba magana a jarraba dai ba za ta yi daɗi ba ne gabaki ɗaya, amma dai ba maganar.
Ai hakan dama nake so. Ai dama so nake ne mu baka kashi maka dukan yazo hukuma ta tunda kai makuci ne hukuma ta raba mu.
Kuma daga zuwa cikin abun nan sai abun nan.
Bawan Allah, ja mota ka bar gurin nan. Kada in ƙara ganin ka a ƙofar gidan nan.
A Alhaji da Allah shike da yi mun magana da Hajiya.
Kai ka kiyaye ni fa billahi lazi. Mai ɗakin nawa?
A me kuma ya faru yalla?
Da mai ɗakin nawa?
Ai na sani, shi yasa tunda mun yi magana da ita nake so ta zo ta ji abin da kace.
To shikenan. Dan Allah jira. Dan Allah ba ni minti ɗaya, minti ɗaya kawai nake nema, ina zuwa. Ina zuwa.
Cap! Wata sabuwa in ji yan caca. A'a ba da sake. Ai ba za a ci kuɗi na a banza ba. Ka san matar taka tafi ƙarfin ka, inda ba tafi ƙarfin ka ba ta magana ba. Za ta zo ta same ni inda muka, ai ba ta ci kuɗin banza ba. A'a ai ko a ci ladan kuturu dole ya masa aski.
Na'am.
Wato Mero ke har abada, wato ke baki tunani ba kenan, har abada baki ba ki kanki faɗa ba. Wai shin dan Allah da Annabi yarinyar nan ke kina cewa zaki shiga hurumin shari'a ne ki aurar da ita bayan ina raye? To ko bayan ba raina ke ba ki aurar da ita ba, ko bayan ba raina bare kuma ina raye. Ba za ki irin wannan abu ne wai.
Alhaji kenan. Ni na rasa me yasa adawa ka ko da yaushe akan masu kuɗi kake.
Ko dan baka da su ne yanzu? Ai wannan idan wani ma ya ji ma sai ya ɗauka cewar fa hasada fa kake yi.
Gaskiya ne. To na gode wa Allah. Ni na gode wa Allah da ke ce shaida ta farko cewa ni na riƙi kuɗi na kuma yi abin kuɗi a cikin gidan nan. Kuma bari in gaya miki wani abu ki sani in ma baki sani ba. Masu kuɗi da ke ganin su mafiya yawa da ku kuke tunanin su ku mata kullum kuɗi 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 kuɗi, ku da kurin wai tunanin ku ba idan mutum yayi kuɗi shikenan har abada ba zai talauci ba, ko kuwa in mutum talaka ne shikenan har abada ba zai kuɗi ba. Ku tunanin ku kenan kawai, ba kwa neman nagarta. To bari in baki ansa ki ta biyu. Wannan abin da yake faɗa ni bana bakin ciki ko hasada da kowa, ba na yi. Mafiya yawan masu kuɗi a cikin su akwai mutanen kirki, kuma sannan akwai mutanen da ba na kirki ba, mutanen banza. Su kan talakawan su ma a cikin su akwai mutanen kirki kuma akwai wanda suke na banza ne. Amma kullum abin da ake nema akan aure nagarta ake nema. Ni kuma ita nabi wanda na zaɓa yarinyar nan ina ganin na yarda nagarta ne da kuma tsarin sa, shi yasa kawai ba zan tada wannan alƙawarin ba.
Lalle Alhaji, kana nuna mun wani irin hali kamar ba ni da kai muka haifi yarinyar nan ba. Eh, kana nuna mun fa ban isa da ita ba, to ni fa gaskiya ba tura ta kai bango, na fa gaji fa. Na gaji gaskiya fa da abin fa da kake mun.
To ki magana ta gaskiya, in kika tsaya akan gaskiya kika bi layi na gaskiya zan saka miki. Amma kina wannan tunanin naki da wannan magana da kike yi, ni yanzu in saki wallahi gaba sai na kuka. Gaba sai na kuka kuma ba zan yadda ba. Hauka nake yi?
Ai ko Alhaji idan ka ga yarinyar nan ta auri wannan yaron, to ka tabbatar da bayan raina ne.
Oh, to, ka gani ko? Kin ga rashin hankalin naki ko? Kin ga rashin hankalin naki ko? Kina jin wannan abu da kika faɗa zai gagar Allah ne? Idan Allah ya ga dama kina rayan sai ya aurar da ita ga wanda Allah ya zaɓa mata, wanda kuma shi yake so wanda ya dace. In ya ga dama kuma kashe ki zai sannan kuma ya aura. Dubu nawa aka yi?
Yanzu nan na gane me kake nufi. Ashe abin da yake binne kenan yanzu Allah ya tona. So kake in faɗi in mutu ko? To ta Allah ba taka ba Alhaji. Billahi lazi ta Allah ba taka ba kuma wallahi ƙarya ne. Ayi kuma mu gani. Ba zan taɓa lamunta ba.
To shikenan. A'a shikenan, dan Allah mu zuba.
Ai sai dai mu zuba ɗin. Eh. Taɓi. Ai ɗin gani.
Haba sweetie, don Allah ka daina fasa min kaina. Allah ko?
Salamu alaikum.
Wani kuma salamu.
Yata. Wai shin a tunaninki zan iya cutar da ke?
A'a mama, na san duk duniya kin fi kowa son ki ganni a cikin farin ciki.
To in ku haka ne, me zai sa ki ringa tsammanin abin da zai cutar da ke?
Ni kuma mama na ɗauka farin ciki mai ɗaurewa shine gaba da komai. Domin idan na je gidan san Anti Lami da gidan Anti Khadija, in na ga yadda suke rayuwa a gidansu da mazajensu sai in ga abin yana burge ni.
Ke, wa ya gaya miki? Ai gidan mai kuɗin ma nan ne ake samun kwanciyar hankali da jin daɗi mai ɗorewa. Kin gane? Don haka zan sanar da babanki cewar kin fasa auren wannan Umar ɗin.
Fari na yau maka tanadi da ka faɗa zan baka da hannuna.
Ni abin da nake faɗa, idan ma ita ce ta faɗa da bakinta, to babu shakka bayinta ba ne.
Yanzu mai kake nufi kenan Alhaji? Yanzu duk lalacewar ta har ta kai ga in yi wa yadda na haifa ƴata in yi mata ƙarya?
To na nawa kuma? Ita ce ta ce ba ta son Umar da kanta. Na ji na yadda ba ta son Umar. Amma ki sani, ba wani mutum a duniya ba a yi shi ba wanda zai zo da kuɗi a ce wai ya kai in ba shi ya mallaki duniyar nan, kowa haya yake a gurinsa a cikin doron duniyar nan, to ban ɗauki ta an bashi ba. Dan ni a gurina zumunci ya fi kuɗi. Kuɗi bai fi zumunci ba, kuma bai fi mutunci ba.
To wallahi tallahi ba zan bari ba ni ma. Abin da kake mun a cikin gidan nan Alhaji ya ishe ni. Tura ta kai bango. Na fara gajiya gaskiya. Ehe.
Zaki wani abu ne?
Eh.
Zaki wani abu ne?
Eh.
To sai kin gani.
Ni ban ga aibin Umar ba, da har mama take tada hankalinta a kansa fa.
Wannan magana ita kullum baba yake faɗa. Kuma mama ma ta san ba shi da aibu, sai dai ta raina samun sani.
Ai shi aure farin ciki ake nema da kwanciyar hankali.
Ni ma dai hakan na gani.
Yanzu mu wa zai dube mu har ya daina samun da mazajen mu suke yi? Muna cikin farin ciki da kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
To yanzu ki je gida.
In Allah ya kai mu ranar Asabar zan zo gidan sai in samu mama mu zauna sai mu magana akai.
To shikenan, Allah ya kawo ki lafiya.
Amin ya Allah.
Kai, wannan abin iya matuƙar bani mamaki. Haƙiyayyar tata ta kai haka, ta rinka furta irin wannan kalaman tana cewa wai sai dai a yi bayan ranta.
Wallahi ko umma, ni ma haka mummy take faɗa.
Ko da yake ma ne mamaki ban ga mamaki ba. Tunda duk wanda ya san halin Mera ya san haka. Alhaji dai bai sa'an mace ba. Dama can tun fasan da aka yi auren Mero, Alhaji ba so yake ba. Wannan haɗin iyaye ne. Kuma babban abin da zai baka mamaki, kamar ba ita ta haifi momi ba.
Wallahi ni ma abin na bani mamaki. Sai in ga kamar ba ita ce mahaifiyarta ba.
Ko da yake Allah ba ruwansa, sai ya fidda mai kyau daga cikin mara kyau. Tun daga Annabi Nuhu nan ya haifi Kan'ana. Na sa mu dace.
Amin.
Na ce sannu uwata. Shi ne kika kirawo ni kin zo ki mun faɗa ko?
Ba haka ba ne mama. A matsayin mu na 'ya'yanku bai kamata mu tsaya muna ganin baraka tana bullowa tsakaninku da baba ba, kuma mu tsaya mu sa ido bayan muna da rawar da za mu iya takawa a ciki.
To me yasa biki je kin samu babanki ba kin yi mishi magana akan abin da yake faruwa sai ni? Ko?
Ba haka ba ne.
Dala ta yi mun shiru. Ki rufe mu baki. Shine kika kirawo ni ɗaki za a yi sirri. Sirrin kenan? Dalla can ki zo ki kama hanya ki tafi ɗakin mijinki kin ji ko?
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Umma, ina tafa da wani albishir.
Ai ko baka faɗa ba, ga fuskar ka nan ta nuna farin ciki?
Ina makocinmu da aiko a kira ni.
Eh.
Wallahi ya samu mun aiki.
Kiran da ya ma ɗazu?
Kwarai kuwa.
Kai, alhamdulillah na ji daɗi. Allah ya sa ka mai da alheri. Allah ya sa ka fara a sa'a. Ka ji ɗan albarka. Ah, da ka bar shi ma ai ruwan yanzu na abin nan na tare shi so in kwashe shi. Kai, yau da farin ciki zan.
Allah ya sanya alkhairi, kuma na ji daɗi sosai. Yanzu an kammala komai sai fara zuwa aiki kenan.
Insha Allah ranar Monday ma zan fara zuwa aiki. Amma na ga ki ba yadda na saba ganin ki. Me yake damun ki?
Wallahi ciwon baba ne ya tashi, amma da sauƙi.
Subhanallah. Okay, mu shiga in duba shi.
A'a, ɗazu na shiga ya samu bacci, sai dai ko zuwa da safe.
To Allah ya ba shi lafiya.
Amin amin.
Ya kamata ki shiga ciki ko da za su buga ciki.
To, sai da safe.
Ba damuwa.
Gwani zo ki kaso to ki riƙa ƙofar da na yo ba ta rago. Har ranki na furta ya ɗaga kalmar nagarta saki ɗago.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki. Na gajiya. Alhamdulillah. Lafiya lau. Gaskiya ne dan makara na makara. Wato wallahi aminin mahaifina ne ba shi da lafiya, shine dan je dubiya. Wannan shine dalilin makarta.
To Allah ya ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
Amma dai ina so ka kiyaye. Kana ganin ofis ɗin nan ka san yafi ƙarfin aikin mutum ɗaya. Kuma a shekarar nan an kori ma'aikata guda uku. Domin aikin kamfani yana da bambanci da na gwamnati. Ba wai lokacin da kake so ka zo za ka zo ba.
Ko kuma lokacin da kake so ka tashi za ka tashi ba. A'a.
Haka ne.
Lokacin da ake so ka zo, lokacin za ka zo. Haka kuma lokacin da ake so ka tashi, lokacin za ka tashi. Ina fatan za ka kiyaye.
Insha Allah.
Ta, masha Allah. Yawwa. Dama ga fayil ɗin da na ajiye maka. Wannan za ka je ofis ɗin manaja, ka samu sakatariyarsa, amma ka bata, ka ce kana so ta yi maka iso. Ne so idan ka je, idan babu aiki da yawa a wurin, sai ka tsaya sa maka hannu. In kuma aiki ya mai yawa, kai ka ajiye a kan tebur ɗinsa, in ya so an jima a zo a karɓa.
To ba damu.
Kawo a kai mai.
A'a, na fi son kai da kaina.
Amma dai daga ofis ɗin Ibrahim kake.
Me za ta ka tambaye ni haka?
Saboda na san shi kaɗai ne ke da dabarar haka in yana so a samu hannu.
Haka ne, kin cinka daidai.
To bari in je an gaya masa.
Bismillah, shigo.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Ah, wannan ai kamar Umar nake gani.
Idan dai idona ba ƙarya suke min ba, kamar Senior Habib nake galo.
Ƙwarai ni ne. Kana cikin sabbin ma'aikatan mu da aka ɗauka ne?
Eh, ina ciki.
Allah sarki. To, ya bayan saduwa, ka san tunda muka yi graduate muka baku a makarantar, ba mu san ya kuka ƙare ba.
Ban samu na ci gaba da makaranta bayan rasuwar mahaifina. Wallahi a makarantar gwamnati ma na ƙarasa.
Allah sarki.
Ka dai san yadda rayuwa take kasancewa.
Haka ne. To ba damuwa, ka zauna. In ya so sai mu sainin takardar, sai mu fita tare ko sai mu tattauna.
Okay sir. Ka je da rayuwa ta kasance da ni.
Kar ka damu, zan iya bakin ƙoƙari na wajen taimakon ka.
Ai hakan ma da kamun ina aiki a ƙarƙashin ka, ina ganin kamar hakan ma ya ishe ni. Nagode sosai.
Idan ka gama sai ka ga gida.
Nagode sosai.
Ka ji ikon Allah. Allah ne yin yanda ya so. Allah ya sa an fara aikin na a sa'a.
Amin summa amin, umma.
Na shiga na je na duba jikin Alhaji. Na ga ai ya ji sauƙi sosai.
Ai ni ma ina dan hutawa ne, ina so in tashi in wanka sai in je in duba jikin nashi.
Ya kamata. In ka je ka yi wankan, ka zo ga abincin ka nan na jiranka.
A kin ga umma. Oga Habib ya ɗauke ni ya kai ni mun ci abinci. Nan ciki na ma ni kaji suke yawo a ciki.
Kaji? A gidan gona ne a cikin, ba kaji ba.
Hello? Wallahi yanzu nan muke maganar ki. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Me ya faru?
Wallahi yanzu mummy ta kira ni, jikin Alhaji ya tashi, za a kai shi asibiti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bari in wanka ne.
A'a, ka je in ka da ka yi wankan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikon Allah.
Yanzu tunda ya samu ya ɗan rantsa, sai ya kamata sai a kuragu, amma a bar koda mutum ɗaya ne, saboda maybe zai iya tashi ko zai buƙaci wani abu. Sai mu je. Allah ba shi lafiya.
Umar, kai ma ka iya tafiya ai.
To, Allah ya ba shi lafiya.
Ya ina
Yawa, ina gajiya. Ina ne ɗakin?
Nan ne ɗaki.
To, ni zan koma.
To shikenan, sai da safe.
Allah ya ƙara lafiya.
Na tabbatar ba tantama ka cancanta ka zama muradina da shi da Yi tsiro a zuciya ka samu gurin kwana.
Amma alaikum assalam. Ya mai jikin?
Jiki alhamdulillah da sauƙi sosai.
Sai dai ban tsammanin ka a wannan lokacin ba, tunda na ga babu wani namiji a gurinsa.
Eh, da yake kin san asibiti ba a san hayaniya sosai. Kuma lokacin da na zo fitowa Baffa Sani ya zo, shi yasa na taho.
Au? Sani yana ƙasa?
Eh, na gan shi a asibitin, kin ga ya dawo kenan.
To, Allah ya sauke mu ma gobe da safe ni da Hajiya Bara za mu je mu duba shi.
To Allah ya nuna mana.
Eh, ka ci abinci?
A abinci ba.
To, abincin ka na kicin maza. Ka je ka ɗauka ka ci. Na sarki.
Kai, ai gaskiya irin wannan ziyarar wato mutum samun lada yake.
Gaskiya ne.
Amma wannan asibitin kace?
Eh wallahi.
Ai wannan asibitin kamar na san shi, kamar na taɓa zuwa.
Eh, da yake ba koye ba ne a yanayin unguwar gaskiya.
Je. Na tuna tabbas na taɓa zuwa dubiya ne a so ɗaya.
Gaskiya ne.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Su Umar ne?
Na wuni. Na gajiya. Ya mai jikin?
Da sauƙi.
Sannan ku.
Ya sannu baba. Sannu.
Mama ta tafi raka yayan ta ba ku haɗa ita ba ne?
A'a, ban mu haɗu da ita ba.
Da mun ce bari mu zo mu duba jikin. Ga shi wannan a ɗan siyo magani eh. Ya. Amma
Ka gode.
Bari mu koma.
Ka gode.
Ya gida?
Lafiya.
Ya mai jikin kuma?
Jiki da sauƙi alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, bari in ɗaga wayan dawo.
Ba damuwa.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ya haƙuri, wani ƙanin mahaifina ne ya kira ni, shi san ɗan koma gefe. Ya mai jikin? Mun shiga aka ce kin tafi rakiya ko?
Wallahi na je raka sa Anti Lami ne tun ɗazu suke na wuri. Sun ce a yi maka godiya.
Allah sarki. Wannan shine mai gidana da nake aiki a ƙarƙashinsa.
Mun gode fa, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Allah ya bashi lafiya.
To, bara na shiga ciki ko ana jira na.
Ok, to ba damuwa. Insha Allah in na samu lokaci zan dawo da daddare.
To shikenan, Allah ya kare, Allah ya dawo da kai lafiya.
Ashe zan sake ganin ki? Me yasa kika dawo min a wannan sigar? Me yasa yawancin abubuwa suke zuwa wa mutum saɓanin yadda yake so su zo masa? Me yasa kika bayyana a idona a matsayin matar da Umar zai aura? Hakan na nufin na haƙura na rasa ki kenan? Ban ji alamun zuciyata za ta amince da wannan shawarar ba.
Assalamu alaikum Habibullah.
Assalamu alaikum Habibullah. Habibu.
Na'am.
Lafiya? Ban taɓa ganin ka a cikin wani yanayi irin na yau ba. Lafiya dai?
Ba bacci ne bai yi sosai ba.
Habibu ko wannan abin ya huce bacci. Habibu, kai dai kana cikin wani tunani ne na daban wanda ban taɓa ganin irin wannan ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannunku.
Yawwa.
Wallahi yanzu nan mummy ta kira ni wai mahaifinta ya rasu.
Mahaifinta?
Ni ma a raina na gano.
Salamu alaikum.
Ke, momi! Ba ni wayan nan, ba ni, ba ni. To ba ita bace ba. Aure matarka ko? Saboda auren ba shi da wahala har an riga an yi. Ba shakka, to bari ka ji in gaya maka. Duk hanyar da zan yi wato in raba ka da yarinyar nan. Abu ya ci tara ya gagara ko? To wallahi bari ka ji. Idan baka bi ta hanyar ta ba ko 'yan sanda ne hukuma ce za ta raba ni da kai in gaya maka gaskiya. Kai wani irin mara zuciya ne wai shin? Eh? To shikenan. Munafuka. Ke, mommy, mommy, ina ga ke? Allah, za ki da ki same ni.
Hukuma kuma? Abin har ya kai ga hukuma?
Wallahi haka ta ce umma.
Za ta aikata. Za ta aikata haka, ko ma abin da ya fi haka. Dama gatan yarinyar nan mahaifinta, kuma tun da ba shi sai abin da ka gani. Abin da nake son ka da shi, ka yi haƙuri.
Haƙuri fa kika ce umma?
Eh, haka na ce, kuma haka nake nufi. Dole ne ka ba zuciyarka haƙuri, dole ne ka lallashi zuciyarka. Domin ina jiye ma abin da zai biyo baya nan gaba.
Raina ya zan fansa a gare ki na baki so bani. Komai ya zama na fusi na fusi a tsimaye ƙarshe.
A wannan karan ba na zo in wakilci ɗana ba ne Umar, kamar yadda na yi a baya. A'a, na zo na wakilci yarki ne Momi. Ki dubi girman Allah, ki duba halin da take ciki da wanda za ta shiga in har kika raba su. Girman Allah Hajiya na ce, ba ni ba.
Idan har ba ɗaura min aure da kai ba, na tabbata mutuwa zan yi.
Ki daina faɗin irin wayannan kalaman. Insha Allah za mu mallaki junanmu a matsayin ma'aurata. Kin ji?
Ni ma ba ina faɗin wannan kalaman ba ne don ina jin daɗin su a bakina ba. Sun fi maɗaci-ɗaci a lokacin da na furto su. Ni na san ina faɗa maka abin da nake ji a raina.
Wato da ta fita tana kuka ina kiranta ta ƙi juyowa. Ashe gurinki ta tafi ta je ta kai ƙara ta ko?
Amma
dakata Zulai. Bari dai ki ji in gaya miki, idan har yau ɗanki yana nan a matsayin shi na matsiyaci talaka, to babu zancen in bashi auren ƴata. Dan na san zai wuya nan da wata 2 a ce yayi arziki, bari ta in bashi auren ƴata. Bari kuma ki ji kashe di wa kashe ɗau. Tun da wuri ku fita daga ido na irfe. Wannan kashe di da nake muku magana ce ta ƙarshe.
Duk yadda zan yi na ɓoye maka abu na yi, amma sai nake ganin yanayin kusanci na da kai a yanzu ba daidai ba ne a ce na ɓoye maka wani sirri na.
Haka ne, Kai gaskiya, amma kuma menene dalilin da yasa ita mahaifiyarta ta ba ta so ka aure ta?
Abin a fili yake, ba ɓoyen abu bane. Ta samu mahaifiyata ta gaya mata cewa ba za ta ban ƴarta ba saboda ba ni da kuɗi.
Amma wannan bai kamata ya zama dalilin da zai sa a hana ka aure ba.
Ni ma dai haka na gani. Bari in koma office, na bar Ibrahim da aiki.
To, Allah ya kyauta.
Na fusi na fusi so ya zamo hanya da gara an zago. Na share guri dan ki shigo so na mu da ke bai taɓuwa.
Sannu da zuwa.
Ai ina zaune a gida na ce to bari in sa a kawo ni mu zo mu sha hira. Kwana biyu ina ta cewa zan zo kuma abu bai yiwu ba.
Wallahi ai ko kin kyauta, kuma kin kuma yi zumunci.
Gaskiya haka ne. Yanzu gidan shiru ne, ke kadai sai ke kadai, ina Ummi?
Eh, ba ta nan, kin san yau suna yin jam.
Eh, gaskiya haka ne.